بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف ضرب الله مثلا طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون.
تؤتي أكلها.
تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون. ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا ويضرب الله الأمثال.
في الحياة الدنيا وفي الآخرة.
ومثل يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله ما يشاء ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء.
ويضل الله. ويفعل الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وبعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a yau ranar Laraba, 8 ga watan Ramadan, shekara ta 1447, wanda shi ne ya muwafaka da ranar 25 ga watan biyu, shekara ta 2026. A daidai wannan lokaci a wannan masallaci na Uthman bin Fodi da ke wannan anguwa ta Bukhari Kwatas, mun saba gabatar da karatu ne na tafsirin Alkur'ani mai girma, kuma muna cikin Suratul An'am. A darasin da ya gabaci wannan darasin mun tsaya ne akan faɗin Allah Maɗaukakin sarki, alam yarau kam ahlakna, wanda ita ce aya ta ainihin shida a cikin surar. Yau cikin yadda da amincewar Allah Maɗaukakin sarki za mu tashi ayar da ke biye mata, wato aya ta 7. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya mana muwafaka wajen karanta daidai da fahimtarsa da kuma aiki da shi. Allah Maɗaukakin sarki ya azurta mu da ikhlasi a cikin dukkanin ayyukanmu. Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين.
Al-Imam al-Baghawi rahimahullahu ta'ala ya ce, Al-Imam al-Kalbi da Muqatil bin Hayyan sun ce wannan ayar ta sauka ne akan An-Nadhr ibn al-Harith da Abdullah ibn Abi Umayya da Nawfal bin Khuwailid. Suka ce, ya Muhammad, ya kai Muhammad, lan nu'mina laka, ba za mu yi imani da kai ba, hatta ta'tiyana bi kitabin min indillah, har sai ka zo mana da wani rubutu, wani littafi daga wajen Allah, wa ma'ahu arba'atun minal mala'ika, kuma littafin ya zamto ya samu rakiyar mutum huɗu daga cikin mala'iku, ya samu rakiyar huɗu daga cikin mala'iku, yashhaduna alaihi annahu min indillah. Idan sun sako da littafin sai su ce, to wannan littafin fa daga wurin Allah yake. Manya kenan. Wa annaka rasuluhu, kuma su ce kai din manzansa ne. Fa anzalallahu azza wa jalla hadhihi al-aya, sai Allah mai girma da buwaya ya saukar da wannan ayar, yace, walau nazzalna alayka kitaban, ya manzan Allah, da za mu saukar maka da wani littafi fi qirtasin, wanda yake rubuce a cikin waɗansu takaddu, a wata ƙira'a fi qurtasin, falamasuhu bi aidihim, kuma bayan an saukar da littafin su kafiran su gan shi su shafa shi da hannayensu, gashi nan suna gani daga sama aka sauko da shi, sun kuma shafa shi da hannayensu, sun tabbatar da cewa daga saman aka sauko da shi. Laqala alladhina kafaru, da kafiran nan za su ce, in hadha illa sihrun mubin, ai wannan ba komai ba ne face sihiri a fili a sarari. Jama'a, man yudlilillahu fala hadiya lahu, duk wanda Allah ya batar da shi ba mai shiryar da shi. Wannan ayar, gwargwadon abin da aka ce shine sababin saukarta ko shi ko waninsa, ya nuna istihza'in kafirai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma neman ya kawo musu abin da ayar ta ambata, tare da cewa fa ko da an zo musu da abin da suka nema din ba za su ainihin yi imani ba, ba kuma za su bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. Balma wannan nuna ainihin reni ne da nuna rashin kimar abin da suka nema daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi yasa Allah da ya san abin da zuciyarsu ta naɗa ya ba da labari cewa inda ma an saukar musu da littafin ba za su yi imani ba, mana da abin da suka nema ɗin an yi hakan a gabansu ba za su yi imani ba, to babu amfanin yin hakan kenan. To in an yi gini akan wannan maganar, zai zama a nan Allah Maɗaukakin sarki yana da fa'i ne wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yana ba da kariya wa manzon Allah cewa kar ka damu, duk abin da suke faɗa ɗin nan cewa a kawo musu kaza, a kawo musu kaza, kawai wato neman ƙure ne, amma ba wai imani za su yi ba. To waɗanda suke da irin wannan manufar, kamar yadda muka ambata, kaga babu buƙatar cewa an saukar da ainihin littafin, ballantana har abin da aka ce zai faru da su ya faru da su, na su shafa shi kuma su karyata shi. Wannan ayar ɗaya ne daga cikin ayoyi da kafiran Makka suka rinka wato nuna cewa idan an saukar musu da wata aya za su yi imani. Amma kuma Allah da ya san gaibi, ya san kuma ainihin abin da yake a sarari, ya san cewa ba za su yi imanin ba. Domin akwai maganganunsu da a waɗansu wuraren ke nuna cewa su fa har abada ko da za a saukar musu da kaza da kaza da kaza, Ba za su yi imani ba, duk da a waɗansu wuraren sun ce za su yi imani in an yi kaza, za su yi imani in an yi kaza, za su yi imani. Misali, idan ka ɗauki Suratul Isra, Allah Maɗaukakin sarki a wannan surar ya ambaci waɗansu ayoyi da ke ƙunshe da maganganun kafirai game da abin da suka nema daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda kuma a ƙarshe Allah ya bayanin cewa ko da hakan ya faru ba za su yi imani ba. Allah ya ce tun daga walaqad sarrafna, wala ka karanta mana, walaqad sarrafna lin-nasi fi hadha al-qur'ani min kulli mathalin fa aba aktharun nasi.
ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل.
Walaqad sarrafna lin-nasi fi hadha
ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل.
Fa aba aktharun nasi.
فأبى أكثر الناس إلا كفورا.
Allah ya ce hakika mun nau'anta bayani filla-filla, daki-daki ga mutane a cikin wannan littafin na Alkur'ani domin su imani, amma da yawa daga cikin mutane, mafi yawancin mutane, sai suka yi girman kai, suka ƙi yin imani. Saɓanin ma hakan, sai suka rinka yawan kafircewa Allah Maɗaukakin sarki. Wannan shimfiɗa Allah yi, sai ce wa qalu lan nu'mina laka.
وقالوا لن نؤمن لك حتى وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا.
Hatta tafjura lana. Allah ya ce wa qalu, kafirai suka ce, lan nu'mina laka, ba za mu taba imani da kai ba, mana manzon Allah. Yaushe za ku yi imanin kenan? Hatta tafjura lana, a wata kira'a hatta tufajjira lana, hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a, har sai ka bubbugar mana da ainihin koramu da ke gudana a ƙasa. Ma'ana ga wata ƙasa nan wanda take sandare ba ruwa, kawai mu ga ka ba ta umarni ta tsatsage, ruwa ya fita yana gudana a cikinta. Don kai haka za mu imani. Ɗaya kenan. Na biyu. Aw yakuna laka.
أو يكون لك جنات من نخيل.
Aw yakuna laka jannatun min nakhilin wa 'inab.
أو يكون لك جنات من نخيل وعنبا فتفجر فيها الأنهار.
Al-anhara khilalaha tafjira.
فتفجر الأنهار خلالها تفجيرا.
Allah ya ce suka ce aw yakuna laka jannatun min nakhil, ko kuma ya zamto kana da wata gona min nakhil, na zallan dabinai. Ma'ana kai ba mai kuɗi ba, don me zan yi imani da kai? Mu ga kana da wata gona min nakhil wacce ke cike da dabinai, wa inab, da kuma gona da ke cike da inabi. To ba ma haka ba kuma, fatufajjiral anhara khilalaha tafjira, a tsaga koramu a tsakaninsu su biyun su rinka gudana iyakar gudana. Ga gonar dabino, ga ta inabi, ga kuma korama da ke gudana a tsakaninsu. Don kai haka nan ma za mu imani ko me? Aw yakuna laka baitun min zukhruf. Na'am.
أو يكون لك بيت من زخرف.
Zukhrufin aw tarqa fi sama.
أو يكون لك بيت من زخرف أو ترقى في السماء ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا من السماء حتى تنزل علينا كتابا نقرأه.
Kitaban naqra'u. Qul subhana rabbi.
قل سبحان ربي إن
Rabbi hal kuntu.
قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا.
Aw yakuna laka baitun min Zukhruf, ko kuma ya zamto kana da wani gida min zukhrufin da aka yi shi da zinari. Waɗansu malamai suka ce wanda aka sirka sinadaran gina shi da zinari. Ɗaya kenan. Autar qafis sama, ko kuma muga ka taka matakala fi sama, muga ka shige cikin sama. Ana su zo su taru su ga annabi yana tattakawa zai tafi sama. To takawar da za ka yi ma tukunna ba za mu yi imani da ita ba. Walan nu'mina liruqiyyika, ba za mu yi imani da takawar da za ka yi zuwa sama ba. Hatta tunazzila alaina kitaban naqra'u, har sai in ka taka ka shiga saman ka sauko mana da littafi da za mu rinka karanta shi. Gashi ka je wurin Allah ne yanzu nan ka sauko da littafin daga wurin Allah muna gani. Ma'ana ba kawai ka zo ka ce an maka wahayi ba. Kun fahimta? Kaga kamar maganar da aka yi a wannan ayar kenan, cewa me walau nazzalna alayka kitaban fi qirtasin falamasuhu bi aydihim, da za mu saukar maka da wani rubutu a cikin wani littafi a cikin waɗansu takardu, falamasuhu bi aydihim, su shafa shi da hannayensu, gashi nan suna gani aka sauko da littafin, su shafa shi su ji cewa daga sama yake. Laqala alladhina kafaru in hadha illa sihrun mubin. Wallahi da kafirai za su ce wannan sihiri ne a fili a sarari. Da haka walan nu'mina liruqiyyika, ba za mu yi imani da takawar da kai zuwa sama ba, hatta tunazzila alaina kitaban naqra'u, har sai ka sauko mana da littafi daga sama wanda za mu rinka karanta shi. Allah ya ce kul, ka ce subhana rabbi, tsarki ya tabbata ga Ubangiji na, mana ba aiki na ba ne. Hal kuntu illa basharan shin ni na kasance ne in ba basharan mutum ba?
rasul,
Manzo Allah mutum ne jama'a, rasula kuma manzo. Mana ni aiki na shine isar da saƙon Allah, amma na je ne kaza ne kaza ne kaza, wannan kuma sai da umarnin Allah. Kun fahimta? Sai Allah ya ce wa ma mana annasu an yu'minu, ba abin da yake hana mutane su yi imani. Idh ja'ahumul huda, a yayin da shari'a ta zo musu, illa an qalu, sai fa face su ce a ba'atha Allahu basharar rasula, shin yanzu Allah sai ya turo mutum a matsayin manzo? To dan girma Allah jama'a, yanzu duk mai basira a matsayinka na mutum, in ba mutum aka turo maka ba, za ka koyi da shi? Yanzu mala'iku ba sa ci ba sa sha, kuma ana koyi da su. In an saukar da su sai a yato. Eh? Kuma hajiminsu da surarsu ba irin naka ba ne. Da haka ba batun cewa za su yi rashin lafiya, za su yi kaza, za su yi kaza, kuma ai koyi da su. Su Allah ce yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun, suna tasbihi dare da yini ba sa yankewa. Kai kuma da Allah awa nawa kake kana sallah, awa nawa kake kana tasbihin? Sai aka ce su za a sauko maka da su kuma kai koyi da su, zai yiwu? Ashe kaga hikima shine a ce an sauko an turo mutum irinka, ba wai mala'ika ba. Dan mala'ika ba za ka iya koyi da shi ba, ba ma jinsinka ba ne, tsarin halittar ku ba ɗaya ba ne, yanayin ku ba ɗaya ba ne. Sai aka turo wanda halittar ku iri ɗaya ne, abin da kake ji yana ji, irin abin da maslahar rayuwarka ta hukunta shi ma maslahar rayuwarsa ta hukunta haka, domin ya zama ya maka sauƙin koyi. To kenan ashe babu hikima a ce mala'ika aka turo kuma da shi za ka yi koyi. To su wayya za a yi a turo abin nan, a turo mutum ba mala'ika ba? Jama'a kun fahimta? A cikin suratul an'am din, kafin mu zo kan ayar, Allah ya ce ko mala'ikun ma za su sauko, ko da mamata za su rinka musu magana wanda sun je sun ga abin da ya faru, ko da duk wani abu zai musu magana gaba da gaba, ba za su yi imani ba. Allah ce walau annana nazzalna Karanta mana ayan nan. Walau annana nazzalna ilaihimul mala'ikata.
ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة أو وكلمهم الموتى.
Wa kallamahumul maut. Wa hasharna alaihim
وحشرنا عليهم وحشرنا عليهم كل شيء قبلا.
kulla shay'in Ma kanu liyu'minu.
ما كانوا ليؤمنوا.
Illa an yasha Allah.
إلا أن يشاء الله.
Walakinna aktharuhum yajhalun.
ولكن أكثرهم يجهلون.
Allah ya ce walau, kuma da, annana, lalle mu, inji Allah, nazzalna ilaihimul mala'ikata, za mu sassauko musu da mala'iku. Ba sun ce mala'iku suke so su sako su gani. Wa kallamahumul mauta, kuma mamata su musu magana. Mana wani abokinsu da ya mutu shekara 10, shekara 20, ya tashi ya ce wallahi ya ji ya ga abun fa gaskiya ne, su yi imani. To da Allah, ai ƙarshen yanke uzuri kenan ko? Wa kallamahumul mauta, duk mamata da suka mutu su tashi su ce musu ku yi imani fa, kiyaman nan da gaske ne, mutumin nan manzon Allah ne, littafin nan littafin Allah ne. Wa hasharna alaihim kulla shay, kuma muka tayar musu da komai, qubulan, a wata kira'a qibalan, suna ganin sa gashi nan ido da ido. Wannan dutse ne ya ce ku yi imani, wannan kaza ne ce ku yi imani, komai ya yi magana, ƙasa ta ce ku yi imani, teku ya ce ku yi imani, sama ta ce ku yi imani fa, suna ji. Allah ce ma kanu li yu'minu, wallahi ba za su yi imanin ba, illa an yasha Allah, sai fa Allah ya ga dama. Walakin na aktharuhum, sai dai su mafi yawancin su yajhaluna, jahilci suke yi, inji Allah, jahilci suke. Jama'a, shi yasa ko duk wanda kaga wato ya shiga wuta kuma aka ce zai dawwama, to an gama yanke masa uzuri, an gama yanke masa hanzari. Yanzu dan Allah irin wannan wani hanzari zaka bashi, wani uzuri zaka bashi? An ce komai, dan uwansa da ya mutu da zai tashi ya ce wani kai imani ba, a yanzu haka ga abin da yake faruwa da shi, shi ya faɗa haka kuma ya sake faɗuwa ya koma inda yake, wallahi ba zai imani, zai ce wannan sihiri ne kawai. Kun fahimta? Wallahi zai ce sihiri ne, zai ce sihiri ne. Shi yasa muna maimaita, Allah ce man yudlilillahu fala hadiya lahu, duk wanda Allah ya ɓadda shi ba mai shirye da shi. Shi yasa wata shubhar da waɗansu waɗanda ba su fahimci addinin Allah ba suke kawowa, da sun san irin yadda aka yanke uzuri ga kafirai da mushrikai ba za su yi wannan maganar ba. Da sun san girman laifinsu ba za su yi wannan maganar ba. Waɗansu ke cewa wai yaya za a yi mutum ya yi kafirci na shekara 60, 70 kuma wai a ce zai dawwama a wuta? Wannan aka samu wanda yake da ƙarancin karatu ko bayi da shi kuma baya auna abubuwa da gaske, magana za ta iya kama hankalinsa. Kun gani? Wacin da an ce Allah inna Allah la yuzlimu mithqala zarra, Allah baya zalunci ko da kamar ƙwayar zarra ne. To wai yaya za a yi mutum yayi kafirci na shekara 60 ko yayi kafirci na shekara 70 ya mutu, ba za a masa azabar shekara 60 ko 70 ba, sai a ce ya dawo a wuta? Wai ai sai a daidaita abin yadda ya shekara 60 ko 70 yana kafirci, to ai shekara 60 ko 70 ana masa azaba. Kun gane shubhar? To ya za ka amsa wannan shubhar? Abubuwa biyu ne. Na farko, shi wannan wanda Allah ya ce in ya shiga wuta khalidan fiha, ko su ɗin khalidina fiha, daman waye halicce su?
Allah.
Waye mamallakin su?
Allah.
Duk abin da ya game da su yayi zalunci? Bai ba. Mana an ka mallaki wani abu, duk yadda ka sarrafa shi ba kallon ka matsayin azzalimi. Yanzu kaji Ba wai mahalicci ba, a halittu. Kaji da ka zo ka sa ka ainihin sa ka sa su a gidanka a matsayin abin kiwo, ka kiwata su guda 20, guda 50, guda kaza. Lokaci guda sai ka ce bari ka kame su ka yanki, a yi miya da su ko a yi farfesu da su. Wa zai zarge ka? Kai ka halicce su? Saya fa kawai ka yi. Amma kake da damar lokaci guda ka iya me? Ka iya yanke su, kuma sai dai ma a maka godiya a ce an gasa ku, alhali kuma rasar da rayuwarsu kai. Ba haka ba? Suka ce to yanzu idan halitta za a rinka abin da shi ba wa shi halitta ba, mallaka yayi, zai rasar da su kuma ba zai zama abin zargi ba. Yaya halittun da na Allah ne, dan yayi hukunci game da su, ya ce sun yi laifi kaza, ga irin hukuncin da ya ga dace da su, ya za mai imani, cikakken imani, ya kalubalance shi? Kun gano wannan magana? Na biyu suka ce ai ba wai ana duba tsawon lokacin da suka ɗauka suna kafircin ba ne, ana duba girman laifin ne. Suka ce ga misali, wani ne aka kama shi ya shiga wani gida, cikin minti ɗaya biyu ya filla wuyan jariri. Shikenan, ana fitowa sai ga wani shi kuma an kama shi, matashi, ya shiga wani gida ya yi zina na awa 2, 3, 4, 5. Yanzu idan an zo yin hukunci, waye nasa zai fi tsauri? Wannan fa kai amfani da dalilin hankali kenan. Shi wanda ya minti ɗaya yana ya kashe jariri, tsawon lokacin da ya ɗauka yana laifin ya kai wanda ya yi abin nan awa 3 ko 4 ko 5 yana zina?
Bai kai ba.
To amma wa za a kashe a cikinsu?
Wanda ya kisa.
Wanda ya kashe jariri. Me yasa ba a yi la'akari da tsawon lokacin da ya ɗauka yana kisan ba? Saboda girman laifinsa ya fi na wancan. Kun gane magana? Ma'ana wannan dalili akali ma kenan. Dalili na hankali ɗin ma ya nuna cewa akwai laifin da idan mutum ya yi, to ya cancanci uquba sama da noninsa. Jama'a, yanzu wanda aka ce duk waɗannan hujjojin sun bayyana a gare su, kuma aka suka ce ba za su yi imani ba, jama'a, duk hukuncin da Allah ya yi a kansu bai dace da su ba?
Ya dace.
Ya dace da su. An nuna musu hanya fa sun ƙibi. Inda mutum zai yi tafiya daga nan zuwa wani gari, a ce wani tsaya, wannan hanyar yanzu haka ana fashi da makami, zai bi wannan hanyar? To an nuna musu hanyar da za ta kare su daga shiga wuta, hanyar da za ta kai su zuwa gidan aljanna, sun ce ba za su bi ba. Kana ga duk hukuncin da aka musu ba ya adalci ba? Daka Allah adali ne da gaske. Ko da an samu ruɗu a kwakwalwar mutum yana kallon nassoshi a baibai, to babu shakka mun yi imani da cewa duk hukuncin da Allah ya yi adalci ne. Adalci ne. Duk abin da Allah ya ce aiwa wani saboda girman laifinsa adalci ne, sawa'un ka gano hikimar ko baka gano ba. Duk abin da Allah ya hukunta akwai hikima a cikinsa, saboda shi khaliki ne, kai kuma makhluki ne. A matsayinka na makhluki kuma hankalinka bai kai a ce ya iya hukunta khaliki ba. Kun fahimta ko? Dan baran da zaka zama khaliki, to tunda baran da zaka zama khaliki ba da za ka hukunta khaliki. Mana makhluki da makhluki dan uwansa, khaliki kuma ba shi da abokin tarayya, dan haka duk abin da ya hukunta ba wanda ya isa yi wa wannan hukuncin gyara, babu, dan shi baya kuskure. Jama'a kun fahimta? A cikin suratul Hijr, Allah madaukakin sarki yayi wani bayani da ke nuna cewa waɗannan mutanen fa wato ba za su yi imani ba. Allah ce walaqad arsalna min qablika fi shi'il awwalin. Karanta mana daga aya. Walaqad arsalna min qablika.
ولقد أرسلنا من قبلك في شيع الأولين.
Allah ya ce walaqad, kuma haƙiƙa tabbas, arsalna, mun aika, mun tura, min qablika ko kafin kai, fi shi'il awwalin, cikin jama'u da suka zo na farko, mun tura musu da manzanni. Amma duk sanda muka tura musu manzo, me yake faruwa? Allah ya ce Wa ma ya'tihim min rasul.
وما يأتيهم من رسول إلا كانوا عنه معرضون.
Min rasulin illa kanu bihi yastahzi'un.
وما أرسلنا من رسول إلا كانوا به يستهزئون.
Allah ya ce babu wani manzan da muke turawa ga wata al'umma illa kanu bihi yastahzi'un, face sai sun masa izgilanci. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ba a masa ba? Bayan duk ya gama wa'azi, Allah ya masa umarni ya kera jirgi. Me ya faru? Wucewa mala'u suke suna masa izgilanci. Wa yasna'u al-fulk wa kullama marra alaihi mala'un min qaumihi sakhiru min. Yana kera jirgin, duk sanda wani wanda yake mala'u ne, in an ce mala'u su ne manyan gari waɗanda su suke kullawa su kunce, waɗanda in sun tunkare ka to sai dai Allah ya ƙwace ka kawai, irin waɗannan su ne mala'u. To kowane mala'u in ya zo wucewa a cikin mutanensa, sakhiru minhu, sai su masa izgilanci. Ma'ana a ce, a to daman kana da sana'a misali, ka tsaya kake ta ɓata lokacinka, da ma wannan kai tsawon wa'annan shekarun da ka zama da ka shiga layin masu kuɗin duniya na kaza kaza, ba haka ba? Shi daman ka iya sana'a kaza, ka tsaya kake ta wa'azi da sauransu. To irin wannan kawai ce in taskharu minna, in kun mana izgilanci, fa inna naskharu minkum, to mu ma akwai ran da za mu muku, kama taskharu, kamar yadda kuke mana izgilanci. So da kiyama mu'mine za su rama abin da mujrimai suka musu. Innal ladina ajramu kanu minal ladina amanu yadhakun wa idza marru bihim Wa idza qalabu ila ahlihim qalabu, har zuwa inda Allah yake cewa fal yawmal ladina amanu min al-kuffari yadhakun.
يتغامزون.
Akwai wata kalmar da Turawa suke faɗa, ban san ko daidai ba ne, ina ɓata sai ku gyara, wai "Who laugh last laugh best", haka ne? Wai wanda ya dariya a ƙarshe shi ya fi morewa dariya. Ma'ana a duniya su waɗannan a duniya suka musu, su kuma a kiyama za su musu, kuma alal ara'iki. Watakila wancan yana a lokacin da yake maka izgilanci ma yana shan rana ne, kai kuma alal ara'iki. Kun fahimta? Suna kan karagu. Na ce ara'ik ya sha bamban da arika, ta sha bamban da gado. Ara'ik jam'i na arika, kamar irin kujerar da mai mulki yake zama a kai. Za ka ga ita ba gado ba, ita ba abin nan ba, haka. Yanzuruna, suna kallon juna. Mu koma waccan ayar, jama'a. Wa ma arsalna min rasulin illa kanu bihi yastahzi'un. Babu wani manzan da muke turawa ga wata al'umma face ta yi masa izgilanci. Sai Allah ce kazalika, kamar haka, nasluquhu, muke shigar da wannan ɗabi'ar ta ƙaryatawa da mutane suke wa manzanninsu, fi qulubil mujrimin, a cikin zukatan mujrimai kangararru masu laifi. Sai ce me? La yu'minuna bihi.
لا يؤمنون به.
Wa qad khalat sunnatul
لا يؤمنون به وقد خلت سنة الأولين.
Sunnatul awwalin.
وقد خلت به لا يؤمنون به وقد خلت سنة الأولين.
Wa qad khalat sunnatul Allah ya ce la yu'minuna bihi, ba fa za su yi imani da shi ba, ba za su yi imani da Qur'anin ba. A alimul ghaibi ne fa yake cewa ba za su yi imani ba. Jama'a, ba mahalicci ba, halitta akwai yanayin da zai ce wannan zai wahala ya tashi, kaga kuma hankali ya tashi. An yi imani da maganarsa. Likita sai ce wani yi wasiya, ko wani yi wasiya, ko a yi ta dabarutu, rai dai kowane rai a hannun Allah yake. To amma ka kai kana ji da ka san ana nuna maka cewa to babu shakka lokaci ya gabata, kuma sai ka ga mutum ya gamsu. Haka ne? To yanzu alimul ghaibi ne, masanin gaibi ne, ya ce la yu'minuna bihi, ba za su yi imani da shi ba, shi alqur'ani ba za su yi imani da shi ba. Wa qad khalat sunnatul awwalin, kuma haƙiƙa al'adar mutanen farko ta gabata, uqubar da aka yi wa mutanen farko ta gabata saboda kafircinsu ga Allah.
Saboda butulcewansu ga Allah, saboda ƙaryatawansu ga manzannin da aka tura musu. Ayar gaba Allah ce inda za a buɗe musu ƙofa zuwa sama, walau fatahna alaihim
ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرشون.
Ya'rujun.
فظلوا فيه يعرجون.
Laqalu inna ma sukkirat absaruna.
لقالوا إنما سكرت أبصارنا.
Bal nahnu
بل نحن قوم، بل نحن قوم
qaumun mashurun.
سبحان الله.
Na'am.
بل نحن قوم مسحورون.
Allah ya ce walau fatahna alaihim baban minas sama, kuma da za mu buɗe musu wata ƙofa minas sama'i na sama, a buɗe ƙofa daga cikin ƙofofin sama, fa zallu fihi ya'rujun, su rinka haurawa. Ba maganar wai suna zaune a kawo musu littafi ba, a su kansu su haura. Laqalu, Allah ya ce wallahi da sun ce inna ma sukkirat absaruna, mai aka sa wa idanun. Ba ma haka ba, bal ba ma haka ba, nahnu qaumun mashhurun, mu dai kawai mun zama mutane ne da aka sihirce su, ba gaskiya ba ne. Wai fa jama'a ku duba fa, su suka nema wai to da za a ce to yanzu an buɗe wata ƙofa zuwa sama su haura su ɗin su da kansu, ba wai a ba su labari ba, wai su ga wani yana haurawa ba, ba maganar annabi ya haura ya zo da littafin ba, a su su haura. Da qalu inna ma sukkirat absaruna, da sun ce wallahi an ainihin rufe mana idanuwanmu ne. Bal ba ma haka ba, nahnu qaumun mashhurun, mu mutane ne da aka sihirce mu, waɗansu da barbaru kawai aka mana, ba sama muka je ba. To ina suka je? Da haka duk wanda kaga wato Allah ya masa irin wannan uquba ta ya shiga wuta ya dawwama, to an gama yanke masa hanzari, an gama yanke masa uzuri. To jama'a nan in kuka fahimci waɗannan ayoyin, zaka ga duk lokacin da Allah ya magana akan kafirai sai ka ji ya kawo wata maganar da suka yi wanda suke ƙalubalantar annabawansu. In an yi kaza za mu yi kaza, ko in ya ce kaza su ce kaza. To wai ya ake ne jama'a wani lokaci kaga idan annabi ko idan a zamaninka ne malami ya wata magana mai kama hankali, wani kuma sai wata maganar da ke kalubalantar wannan maganar, kuma hankulan waɗansu masu ƙarancin tunani da hankali ya kama. To sai ka koma ga alkawarin da shaiɗan ya yi wa Allah Maɗaukakin sarki. Kun san malamai sun ce wanda ya fara ƙiyasi fasid a duniya, wanda ya fara ƙiyasi fasid mana kafin ma duniyar, shine Iblis. Wato in an zo ana karanta maka kutubul aqida ko in gaje waɗansu abubuwa hankalinka zai tashi, za ka yi mamaki. Wanda ya fara ƙiyasi fasid shine Iblis. Idan a lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce sujjada ga Annabi Adam alaihi salatu wassalam, ƙiyasi fasid, ya ce a wani waje a asjudu liman khalaqta tina, yanzu sai na sujjada ga abin da ka halicce shi da turbaya. A wani waje ce khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, ni daga wuta ka halicce ni, shi kuma daga turbaya. Ma'ana ya shi ya fi falala, dan me shi ba za a ce shi ya masa ba? Bai kalli umarnin na mahaliccinsa ba ko? Shi yanzu Annabi Adam shi alƙiblar sujuda ɗin ne, amma yin sujjadar a gare shi umarnin Allah ne. Da ba ku fahimta ba. Amma Iblis ya yi ƙiyasi fasid. Shi sa waɗansu suka ce shi kansa Iblis ɗin wai, shi kansa Iblis, la haula wala quwwata illa billah. Idan da ya tuna, to kaga shi kansa mai maganar Iblis ne ya sa masa wannan tuna. Inda ya tuna da Allah ya ce masa ma mana aka an tasjuda liman khalaqtu bi yadai, sai ce anta Wai hana ka, me hana ka kai sujjada ga abin da na halitta da hannayena? Wai da Iblis shi ai da sai ce anta ya Allah, kai ne ka hana ni, saboda kai kake juya rayuwata. Kun fahimta kuwa? Eh, kai ne ka hana ni. Wai saboda shi ai kamar remote ne, wato kamar remote ne da ake jujjuya tashoshi. Tunda an ce rayuwarka tana hannun Allah, shi yake gudanar da ita. To wai maganar da ya yi ɗin nan da wannan ƙin bin umarni da ya ɗin nan, to ya za a ga laifinsa? To jama'a, kar mu je da nisa. Iblis lokacin da Allah ya tsine masa albarka, ya ce ba zai tafi shi kaɗai ba. Ya ce sai ya ja da yawa daga cikin bayan Allah, sai waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya ainihin tace su, ya tantance su daga cikin bayinsa, illa ibadaka minhumul mukhlasin. A wani waje ya ce zai zo musu ta gabansu, zai zo musu ta bayansu, zai zo musu ta ainihin damansu da hagunsu. Ya ce da yawansu ba za ka same su suna maka godiya ba. A wani waje ya ce sai ya zauna musu a hanyar da za su bi zuwa ga ainihin hanya madaidaiciya. La qudanna lahum siratakal mustaqim, sai na zaune musu hanyar ka madaidaiciya din. Mun san me yasa duk ne wannan shimfidar shine, idan aka yi wa kafirai wa'azi, in annabi ya ce kaza to su ce kaza. To wai wannan tunanin, wannan mugun tunanin da in ya ce kaza su ce kaza din, wanda har duniya ta nade kuma ko malami ne ya zo ya faɗo wata magana, wani shedanin mutum, shedanin aljanu, cikin aljanu zai cusa masa irin wannan tunanin. An gaje ta ne daga Iblis. Shi yasa a waccar ayar da Allah ya ce walau annana nazzalna ilaihimul mala'ikata zuwa ƙarshe, akwai ayar da ke biye mata wanda muka jinkirta ta, wanda Allah ke cewa wa kadhalika, kamar haka ne, ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan, muka sawa kowane annabi abokan gaba. Abokan gabar kuma shayatinal ins, shedanu ne a cikin mutane. Yanzu kaga irin wancan kafiran da annabi zai magana su ce kaza kaza, to in har da gaske ne kai kaza, in har da gaske ne kawo mana kaza, in har da gaske ne kawo mana kaza. Har Allah ya ce to ka ce aini dan aika ne, aini kaza kaza ne. Wai nema suke su su kure shi. Shi yasa su ce kawo kaza, in ya kawo to kawo kaza, to kaza din ma ya zama kaza. Sai a kawo ɗansu abubuwa waɗanda su a tunaninsu mustahili ne, ba zai taɓa faruwa ba, don su doge akan kafircinsu, don a tunaninsu wannan abun zai wahala a kawo musu shi. To shi kenan yanzu za su wautar da hankulan mabiya cewa wannan mutumin ƙarya yake. Yasa Allah ce sai aduwan shayatin al-insi wal jinn, muka sanya wa kowane annabi abokan gaba shedanu daga cikin mutane da kuma aljanu. Yuhi ba'dhum ila ba'd zukhrufal qawli ghurura, sashin su na ainihin bayayyar magana zuwa ga sashi, magana wanda ake ƙawata ta, ake ƙayata ta, gururan ta ruɗi. Allah ya ce walau sha rabbuka ma faru, da Ubangiji ka ya ga dama hakan da bai faru ba. Mana jama'a, wani lokaci zaka ga idan wani kafiri ya wata magana wanda jahili ne addininsa, sai ya ga magana ta tayar masa da hankali, har ya zo yana neman fatawar malamai cewa to ya ji wata magana fa shi abin ya ɗaure masa kai. To wahayin shaidan ne. Kamar misali Yahudu ne da suke cewa ya za a mace a bata kasan, namiji a bashi kasan mata biyu. Kaga magana ce wanda a wajen waɗansu tana da wajahi. Kun gane magana? Tana da wajahi a wajen waɗansu. Wato jama'a, mu fahimci cewa kafirai sun yi adawa da annabawan Allah, sun wahalar da su. Amma Allah Maɗaukakin sarki da yake addinin nasa ne, duk sanda suka bijiro da wani ƙalubale, to sai Allah Maɗaukakin sarki ya warware su. Wala ya'tunaka bi mathalin illa ji'naka bil haqqi wa ahsana tafsira. Ba wani misalin da za su zo maka da shi Illa ji'naka bil haqqi, face sai mun zo maka da gaskiya, wa ahsana tafsira, da mafi kyan fassara. In sun ce kaza to za a ce kaza, to daga nan ba za su sake magana ba. Jama'a kun fahimta? Ai mun taɓa buga misali cewa idan har Allah Maɗaukakin sarki ya ce abu kaza kaza ne, to in wani yana so ya karyata wannan abu kaza ɗin da ya ce, da sai abin da ya sa ya zama wannan ɗin. Misali Abu Lahab da Allah ya ce sai su lana ran zata lahab, to kalmar shahada ne za ta sa kawai ya karyata wannan maganar. An ce zai shiga wutan ma'abuciyar ruwa, da sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, dan ya tabbatar da cewa Qur'ani ƙarya ne. To amma ya iya yin haka? Sai nuna cewa Qur'anin gaskiya ne, shine makaryaci. Jama'a kun fahimta? Mu tsaya kan wannan ayar, gobe za mu dawo kanta insha Allah. Abinda muka karanta zama daidai, Allah ya ba mu ladansa. Abinda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.